Uwa musulmi masu albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau muna Lahadi 13 ga wata na ainihin wato 15 ga wata na 10, ainihin Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai da 13 ga wata na 4 Abril miladiya 2025. Dalilin sanya muku wannan bidiyo, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo wani ɗan Najeriya na ya yi waƙa. Wannan waƙa kuma ya yi ta ne da yaren Angle zuwa ga Tinubu, ya ba da saƙo ga ɗan Tinubu shine Shehi. Ana fahimta, ya ba da saƙo ga Shehi ɗan Tinubu, cewa ya faɗa ma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, tun da ya hau mulkin Najeriya, 'yan Najeriya suna cikin bala'i da yunwa da talauci da fatara. Abinci ya yi tsada kaza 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 kaza. Wai kun san abin mamaki da nika so dalilin da yasa ni samu ku wannan waƙa. Ka san lokacin da Rarara shi ke ma shugaban ƙasar Nijar mai daraja mai girma shugaba mai adalci Général d'armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Sai mutane suna ganin kamar su Tinubu ba su da labarin abin da Rarara yake yi. Ba a taɓa jin ɗaya rana matsayin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar Nijar ko a munafunci a samu wani daga cikin 'yan Najeriya maye-maye mai matsayi shi magana shi ce abin da Rarara yake yi ba daidai ne ba. In za shi yi waƙa, yi waƙa akan abin da ya shahi Najeriya ba akan abin da ya shahi Nijar ba. In ma rikici na ke da kwai tsakanin shugaban Nijar da shugaban Najeriya, wannan tsakanin su na shugabanni, a ƙyale su. Amma shi Rarara ba kowa na ba a cikin al'umma a Najeriya. An ka rasa wanda zai taɓa faɗi wagga magana ko a sa doka a ce ka a yarda a yaɗa wannan waƙa da Rarara yake yi ta cin mutunci da cin zarafi ga shugaban ƙasar Nijar. Amma sai gashi Allah ya tona musu asiri saboda ba mutanen Allah na ba, ba mutanen gaskiya na ba. Wanga bawa Allah waƙa ta yi kuma gaskiya ce ya kwaɗi. Ana kashe bayan Allah arewacin Najeriya, yuwa ta yi yawa, ga indomi ta yi tsada, ga kaza ga kaza. Amma sai aka kai, Allahu akbar. Allah shi na Allah, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Bacci ko an gaji bai ɗauka Allah. Sai gashi yanzu an sa doka cikin Najeriya, gidan rediyo ko talabijin, duk wanda ya kuskura ya sa ga waƙa, to shi tabbatar da zai haɗu da hushin hukuma. Ashe akwai hukumar dama. A hukuma ta san abin da ake aikatawa na waƙoƙi da cin zarafin shugabanni, ba ta taɓa ɗaukan mataki ba. Sai yanzu da aka zo aka faɗa mata gaskiya, kuma gaskiyan ma ciya na an kai a gyara. To, in ba a ce maka ka gyara ba, mina na za a ce maka. Shi dai wannan bawan Allah waƙar da ya yi ce na yi Tinubu shi gyara, yabba ɗan ɗan Tinubu saƙo shi kai ma ubanai. Shi faɗa mishi ho cewa ho Najeriya tana cikin halin ha'ula'i. Amma an sa doka an ce da a ƙara ji an saurari ga waƙa, to mu dai mun saurara. Duk da dai waƙa ta, amma ai gaskiya ce an ka faɗi. Au, ana fahimta? To abin da nake so mutane su gane a nan, wannan shi na zai tabbatar muku duk abin da Rarara yake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, tare da goyon bayan su Tinubu na yake yi shi. Su Tinubu su ne ke sa mishi hannu, su Kashin Shatima su ne ke sa masa hannu akan ya ta iskanci ga ƙasar Nijar. Wannan shi ne dalili, ga shi da yanzu ta bayyana ƙiri-ƙiri. Waƙa ta an kai ta a gyara, an sa doka. Amma ga wani bawan Allah ba ɗan ƙasarsu ba, an tumayo da can wata ƙasa an zaka ana masa waƙa, ana cin zarafinsa, ana aibanta sa, suna shiru suna ji saboda abin da suke so na. Yau sai gashi Allah ya sa ɗan ƙasarsu ya yi musu waƙa. Kai Allah mun gode maka. Allah ka ci gaba da tona asirin munafukai.
Allah ka ci gaba da kaskantar da munafukai. Allah ka ci gaba da wulakantar da munafukai. Dukkan wanda bai son ci gaban ƙasar Nijar da arewacin Najeriya, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka tozartar da shi. Dukkan wanda bai son ci gaban ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka tozartar da shi. Dukkan wanda zai ƙoƙarin sanya wa talaka a cikin bala'i tun daga nan Najeriya har arewacin Najeriya, tun daga nan Nijar har arewacin Najeriya, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka wulakantar da shi. Dukkan wanda ba zai ji kukan talakawa ba duk duniyar da yake, ya Allah ka raba shi da matsayinsa, Allah ka tozartar da shi yadda yake buƙata ya ga talaka ya tozarta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan Nijar ga waƙa ne, ina kuke ‘yan kulca? Ku hau